Dan Allah ku duba ku gani. Ta yi ta ce idi nawa? Ta ce idi uku. Haka ne? Ana ta cewa wayan take ga babu confidence. Biyu, ɗaya, hudu, ana ta ɓoyewa. Wannan shine amfani zuwa islamiyyar. A kun ga ko abin da nake son baku misali da irin matsalar da muka shiga yanzu kenan. Shi yasa na yi quoting baku wannan example din. Da a gidanmu, mu a gidanmu, yadda kuka san idi uku na haka ake yin shi. Babana every Friday, idan Allah ya hore masa, zai yanka rago. Every blessed Friday zai yanka rago, za a bankara ragon nan, a yanka shi, a yi masa, sai a haɗa shi, sai a kai masallaci, a je a yi sadaka ran Juma'a. Idan bai samu ba zai kaji, in bai samu ba zai, amma every Friday da kika sani, every Friday. Yau mai sabda ko ranar Thursday muka fito gida wurin babana ran Thursday. A hakan za ki gani har yanzu bai daina ba, har yanzu bai daina ba. Yana da shekara yanzu 94, he's 94. Mama na ta rasu ta bashi, amma bai daina ba. Haka yake zai yin gaya miki, zai je sai ya ce miki ki yawaita sadaka, sadaka yana yaye masifa, a taimake wani da ba su da shi. Yanzu ki duba ki gani, su ke da mutane za su zo daga hanya, zai ba da ruwa, zai ba da waye, zai ba da waye. Eh, ke yanzu kina zaune, muna zaune, me kika yi don taimakawa kanki? Me kika yi? Ana tuka tuwo sai kika kin rena tuwon, maimakon albarkar da wani zai zo ya ci Allah ya buɗa miki. Muna ganewa? Ba za ki yadda a ci wannan ba, sai kika kina leke, kina waye, kina ta leke, kina ta abin da kika ga dama. Haka ne? To tuwon ma ana sallama kina ɓoye abinci a ƙarƙashin tebur. Ana sallama kina ɓoyewa saboda ba kya so a ci. Mun gane wannan? Mun gane wannan? To wannan shine matsalar. Ki koma makaranta ki ga abin mamaki. Last da Ramadan, abin da ne wa yara ƙanana irin wannan koyan wankan tsarki na koya musu. Muka ce wankan Juma'a. Haka aka koya musu, suka yi filla filla, duk wanda ta ansa question yadda kuka na mata haka na musu. Because it's important. Ke kin zauna a wurin sai zama da iya shafa jambaki da babu ilimin addini. Iyayen da me za mu karanta da 'ya'yanmu dan Allah? Kin me za mu karanta da 'ya'yanmu? Wani irin tarbiyya ne wannan? Tsakan da Allah, dole fa mu gyara. A cikin gidanki ƴaƴa suna zuwa, abokanan ƴaƴanki. To ke ma baki da tarbiyya, balle ki gyara ƴaƴanki, balle ki gyara na makota. Da Allah ni ku fita ku bani wuri, su tafi su je su duk abin da suka dama, bayan abin da ya dame ki. Da masu ciyarwa cikin sauƙi da tsanani, wani za a ga yana da kuɗin, Allah ya hore masa, yana da kuɗin. Muna gane? Amma wallahi in an zo sadakan masallaci ga masu rashin lafiya, sai ya ɗauki ₦50 yagagge yagagge wanda aka bashi a filling station, shi zai ba mutane. Kina nan yanzu ana nan, marayu suna nan da za a cire abin da za a ba su, ba za ki bayar ba. A danginku akwai marayu, ba ku ga yanzu ba sai su malam ya wali, su malam ya wali su ne masu fama da marayu. Ga dangi suna nan, a wani dangin masu kuɗin da suke dangin sun yara za su mutu, wani idan ya sa kafa ya fita an zo zaman makoki ya tafi, to baya ƙara zuwa. Ni na ga wani abin da aka yi irin kamar masu yi su yi kwatin kwatin ɗin nan a waya, ya kwanta ya nema kuɗi, ba shi da lafiya, zai je asibiti, ya nema ya nema ya rasa, sai kwanta ya ce ya mutu. Ya kwanta ya ce ya mutu. Kafin ki ankara sai ga yan uwan shi masu kuɗin nan da katan katan ɗin abu da waye waye. Sai da aka zo ɗaki jar, sai ya tashi ya ce mugu, ya ce mugu, ya ce masa da ran Allah na baka taimake nan na dinga binka, na ce ba da lafiya ka kai ni asibiti, ka ga is a good one, ka kai ni asibiti ba kai ni ba, sai da ka ji na mutu ka kawo musu. Ya ce na rantse maka da Allah, idan ba za ka taimake ni da ran Allah na ba, in na mutu duk abin da kawo Allah ya isa ban yafe ba. Duk abin da ka kawo gidana ban yafe ba. Yadda baka lura da mu ba Allah ya lura da mu, ko na mutu Allah zai lura da mu. Baka ake yi ba? Kun ga yadda matsalar take? Kina zaune, ƴaƴan mijinki, ƴan uwa su zo su mutu, sai su yi ta gallafi ni ki zuwa makaranta, shi yasa makarantar baya albarka. Sai ki ga yara sun lalace. Ya mu yanzu da muke ciki, mu ya mu da muke nan yanzu, idan wani yaro a ce baban shi ya mutu, mu yanzu ba za mu iya haɗa kuɗi mu biya ma yaron kuɗin makaranta ba? Wallahi za mu iya, wallahi za mu iya mu haɗa kuɗi mu biya wa yaro kuɗin makaranta. Amma sai a ce foundation, foundation ɗin ma sun gaji, foundation ɗin sun gaji. Foundation ba su da aiki sai aikin marayu, dole su gaji. Ga masu ɗaukar nauyin marayun da ya kamata ibada ne akan su yi, ba za su yi ba. Wasu ƙarya ne ma. Yanzu ba gashi ba, saboda an saba ba a riƙe marayun, sai ki ga mata ta ɗebo yara ribi ribi ribi, ta ce mijinta ya mutu. Wani ya ce ni fa abokin mijinki ne, yaushe ya mutu? Ba jiya muka haɗu da shi a masallaci ba? Ta fara tsilla tsilla saboda Allah. Sannan wal kazimin al gaiza, sai aka ce da masu haɗe fushi.
Su ma ana ba su wannan ladan. Wal afina anin nas, da masu yafiya. Dan Allah mu koyi yafiya. Wata mata akan mijinta ya ƙara aure ba za ta taɓa yafewa ba, ko ba ka ba ne? Sai a fara gorace gorace, sai a shiga gorace gorace. Nan ya aure ni, wallahi tallahi ko takalmin sawa ba shi da shi, babana ya masa kaza, ya masa kaza, ban shi ya ci. Amma kar ki manta cewa mutum ne shi ma, tara ne bai cika goma ba. Wannan abin ne ya sa kar ki bari ga kishiya, ga zafin kishiya, kuma ki zo ki barar da ladanki. Duk abin da aka miki dan kuma ki zo ki sake bararwa, ga kuma ya auro kishiya ya kawo. Baki shiga uku ba kuwa? Dan abin da ya kamata ya dan tattaro ki da baki taro ba, kin shiga gangan. Mun gane wannan? So yafiya is very important. Ni dai kullum ina faɗa, wallahi ni dai, wallahi ni sai na ganin bar iya riƙe mutum a zuciya fa, saboda ina da son bacci. Kana son bacci, ki riƙe mutum a zuciya, ki tara ma idan kina gulu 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 gulu, tsabaragen ba bacci, ki ji hawan jini ya shooting, ana terereniya, kina kulle da wata a zuciya. Ina za ki je da wannan masifa? Aka ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Dan Allah mu koyi kyautatawa, Allah zai taimake mu. Sannan taimakon mutane, mu zamanto masu taimako. Wanda ya taimake na ƙasa da shi, Allah na sama za su taimake, za taimake ka. Mu zamanto masu taimakawa Allah subhanahu wataala, mu zamanto masu jin tsoro, muna taimaka Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Mun gane wannan? Mu zamanto masu taimakawa. Ya za ki ki taimako? Ran da zuciyanki ya gaya miki cewa kin ga wani abin taimako, ki daina duba ko muguwa ne ko kaza. Ran da ta zo neman taimako a wurinki, idan kina da shi ki bayar. Kai ce Allah shi ƙara, yau ba gashi ba sun zo, mu ma yau Allah ya ba mu. Kina kafin kan kibkibe shi. Rayuwa yana raga rolling, rayuwa zagawa yake, wallahi zagawa yake yi. In kina da halin taimaka kuma kin san wani abu ne, sai kin taimaka ki ga Allah ya buɗa miki. In kika taimaka sai ki ga Allah ya buɗa miki. Wayannan masu rowa ko hali ne na yan wuta, hali ne na shaidanu, hali ne na iblisai. Muna ganewa? Abin da kike da shi ni dai na san da wallahi ko ya in yara suka zo gidanku, kayan sallan yarki shida bakwai, za ki ga na kawarta ma an mata uku, an mata waye. Ba za ki iya sa wa yarki kayanta kayan sallah shida ba, wancan ba ta da shi, kuma ki zama comfortable, ba za a iya ba. Yanzu fa iyayen yanzu sai ta kora kawayenta, ba wa yarta abinci a ɗaki ta ci. Wallahi iyayen yanzu ba ka ba ne ake yi. A kun sani ai, mun san halin ai, ko ba ka ba ne? Sai kiga an zo riri, ta ce to wasan ya isa, Fatima ku tafi gida sai gobe kuma, ke kuma wuce ki ci abinci. Oh, ba ka ake yi ba? Maimakon ki kira su, ki haɗa musu zangon zumunta, su girma tare, ki ga irin ƙawance irin na da inda ake tare, ana koya musu taimakekeniya. Sai ki kwanta ki mutu da sai ki ga ƙawarki ta riƙe yayanki, saboda sun tashi tare, sun taimake juna. Amma yanzu ƙarara yaya sun yi mugunta. Me wanke wanken ku ne da shara, tana zaune, tsohuwa ce fa, sai yarki shekara 5 ta wurga mata kwano. Na rantse miki da Allah, in kin isa ki gwada shi a gabana. Ai ni bana baki time ma ki gane wai mai aiki ne. Yaya ma za ki gane mai aiki ne? Almajiri ma ni ana kiran shi yaya. Almajiri yaya za ki kira shi. Ki sai kira almajiri, kira wai almajiri har ya gane almajiri, you'll be surprised yadda za su zo su ci abinci, yadda za ki ci abinci. In dai almajirin gidana ne, yana da kwano, haka zai zo ya ɗauka, yadda za ki ɗauka haka zai ɗauka. Saboda ba mu san waye almajirin nan gobe ba. Idan ba a koya wa yara sanin darajar mutum da kimar mutum ba, matsala ce. Wannan shine kullum ina faɗa, almajirai za su fito sai a ce kar su yi sallah cikin gari, sai sun koma masallaci. Ni duk wani almajiri da yake ƙofar gidana, ko ɗan ɗarika ne ɗan wa, in bai sallah ba, bana ba shi sadaka. Ban ga dalilin da za a koya wa yara musulmai ne a unguwa sai a ce ɗarika, a ce izala, a ce kaza, a hana yara sallah. Wani irin tarbiyya ne wannan? Wani tarbiyya muke ba wa yaran? Za a zo da Ramadan, za a zo da Ramadan, za ki ga yaran nan wallahi duk yadda kika yi da su, sai dai sun san inda suke samun abinci. Gwara a je a dake su a makaranta, za su yi sallah. Sai ki sa su su yi sallah dole. Kina monitor yaya za ki sa ƴaƴanki su yi sallah, kuma ƴaƴan almajirai kina ganin su wai ba za su yi sallah, wai malami ya ce su koma makaranta, kuma da yawan su ba sa sallah. Wani irin tarbiyya ne wannan? Tsakani da Allah, fi sabilillahi, mun taimake su kenan? Karatu Qur'ani yayi amfani kenan? Bai yi amfani ba. Idan dai ƴaƴa namu ne, in dai ni ne Juwairiya, wallahi sai sun yi sallah. Malami ya je ya kashe su a makaranta, malami ya je ya kashe su, wallahi sai sun yi sallah. Idan bai sun sani ai abinci kan za su samu, amma yaro in baka yi sallah ba, ba zan baka ba.
To in za su zo ce, "Malama, na yi sallah ni kan, ki tambaye shi a masallaci kaza na yi sallah." Za su je su yi jam'i, su yi sallah, su zo su karɓi sadaka su wuce. Baka taimake su ba. Ha, amma wani irin abu ne haka? Wata irin zafin aƙida ce wannan, hana yara sallah? Ha ba, fi sabilillah, we are not helping matters at all. Wannan ba tarbiyya bace ba. Su fito baran, amma ba hana su cin abinci ba. Za su ci abincin Kiristoci, za su ci abincin Musulmai, amma sallah kuma ba za su yi ba sai sun koma. Wani irin tarbiyya ne wannan? Ba za su yi ba ma. Akwai wanda na hana su a na raba na hana su a wani daba. In zan tafi masallaci, zan je sallan asham, zan tafi, sai da na kore su a wurin. Kin kama ya a lokacin suke buɗe daban cin abinci, sun fi 20 a wurin. Sai da na sa wasu samari masu shagon ɗinki suka fito suka kora su. Idan ba za ku yi sallah ba, to ku tafi gida, ku tafi gida. Muka kora su karkab. Mu ƴaƴanmu za mu fita mu je sallah, su kuma ƴaƴansu suna zaune a wurin. Dan menene?